بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ni'imta mu da ni'ima ta imani da lafiya da samun dama. Muka sake haɗuwa da ku a nan masallacin Anas bin Malik a nan Bauchi, yau 23 ga watan Yuli na shekara ta 2022 miladiya, 24 kenan ga watan Zulhijja, watan ƙarshe na jerin watannin kalandar musulunci na wannan shekara ta 1443, tun bayan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙaura daga Makka ya koma Madina. Mun saba haɗuwa domin gabatar da karatu na littafin Al-Muharrar fil Hadith, wanda al-Imam al-Muhaddith Muhammad ibn Abdulhadi, Allah ya masa rahama, ya wallafa. Muna cikin karatu sai muka ba da hutu watan da ya gabata saboda hutun sallah da kuma dalilin ni na tafi aikin hajji. Muna fata ibadodin da muka yi a tsakanin wannan lokaci Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. A ɗan tsakanin wannan lokaci mun yi wani babban rashi wanda ya zama tilas kafin mu ci gaba da karatu mu isar da ta'aziyya da jaje da alhini ga mazuwa wannan majalisin akan rashin bawan Allah, shugabanmu kuma babanmu, Alhaji Muhammad Inuwa Ɗan Asabe. Muna yin addu'a Allah Ubangiji ya lulluɓe shi da rahamarsa, ya kuma bi bayan rasuwarsa da gafararsa, ya kuma maye gurbin bayansa a iyalinsa da alkhairi, ya kuma tanadar masa kyakkyawan sakamako da kyakkyawan mazauni a rayuwarsa ta barzakh da kyakkyawan sakamako bayan tashi a ranar kiyama. Mun gabatar da huɗuba jiya a matsayin sadaukarwa don tunatar da 'yan uwa akan wannan babban rashi da muka yi. Wannan bawan Allah ya cancanci mu yi huɗuba mu tunatar da mutane akan darussa da suke cikin mutuwa da rayuwa, saboda darussa da yawa da suke cikin rayuwarsa. Kuma ya dace da cewa rashin da muka yi ba nasa shi kaɗai ba ne. An yi rashe-rashe na mutane da yawa a ɗan tsakanin nan. To amma nasa ya jijjiga mu matuƙa saboda kasancewarsa jagora kuma shugaba a gare mu, kuma dattijon arziki da kowa ke fatan Allah ya masa baiwa irin tasa ta tsawon kwana da kuma daɗewa akan harkar addini. Idan ba ku manta ba, kullum bawan Allah nan yana zaune a can ɓangaren dama tare da waɗannan dattijai abokansa. Muna karatun nan kullum, matuƙar yana nan kuma yana da lafiyar da zai iya fitowa, tare da shi ake fara karatun nan kuma a gama. Don haka bayan ta'aziyar da muke yi wa dukkan mazuwa wannan majalisi, muna yin ta'aziyya ta musamman ga abokansa waɗannan dattijai da yake zama da su a nan, da kuma iyalansa waɗanda ke fitowa a gida ya baro su mu yi wannan karatu tare da shi. Allah ya gafarta masa kuma ya ba mu guzirin na imani da nagarta da za mu tadda su a kan kyakkyawar turba. Sannan kuma rasuwarsa ta zamo wato darasi na musamman a gare ni, kasancewar ana washe gari zan tafi, na je na yi masa, saboda ya bai da lafiya yana kwance a asibiti, na je na gaishe shi, kuma lokacin da sauƙi, don na samu ma ya fita ya shiga banɗaki, na zauna na jira shi, ya fito yana zaune a bakin gadonsa, ni kuma na zauna a gabansa. Bayan na gaishe shi nake masa sallama cewa zan tafi aikin hajji in Allah ya so. Yake ce mun, ta yiwu ba za ka dawo ka same ni ba. Na gagga masa kalmomi na ƙarfafa gwiwa, amma na ji a jikina a matsayinsa na dattijo da mai yiwa akwai abin da darasi na rayuwa da kuma ilhama ta imani ya sa ya faɗi haka. Don haka na faɗi iya kalmomina na ƙarfafa gwiwa da addu'o'ina, na yi masa sallama. Na tafi. A washe garin zan bar gari na masa bankwana, a washe garin zan dawo kuma Allah ya masa rasuwa. To kaga wannan babban darasi ne akan wannan rayuwar. Sannan ya haɗe kuma da rashin waɗansu bayan Allah da duk suna da alaƙa da wannan tafiyar tawa. Ɗaya daga cikinsu ɗalibi ne wanda yake karatu yanzu haka a Jami'ar Musulunci ta Madina, inda duka muka yi karatu. Ɗan nan Bauchi ne, Ishaq Muhammad Wanka, wanda yake daga cikin sabbin ɗalibai, yana karatu a can. Shi ma ina can ina masallacin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana bayan sallar isha'i, sai ya zo yake mun, ya ganni, ni ban ma gane shi ba, ya zo ya gabatar mun da kansa, sannan yake ce mun yau da daddaren nan zai bar Madina saboda zai koma Najeriya, zai je hutu. Na ce masa, ba za ka tsaya ka yi aikin hajji ba? Ya ce ai bai samu dama ba saboda bai da tasirihi, don haka zai je hutunsa. Ya zo a cikin wannan hutun shi ma kafin in dawo Allah ya masa rasuwa. Yaro ne matashi, kaga ga dattijo ga kuma matashi. Sannan a tsakiyarsu kuma akwai wani bawan Allah cikin malamai masu da'awa, Dr. Abdulrahman Mai Gona, ɗan jihar Gombe, wanda malami ne mai karantar da addini da tafsirin Alkur'ani mai girma. Mun tafi tare da shi a cikin tawagar malamai masu karantar da alhazai daga cikin tawagar hukumar alhazai ta tarayya, National Hajj Commission. Muna can an gama aikin hajji tare da shi, an dawo daga Mina, shi ma Allah ya masa rasuwa. To kaga wannan dalili ya sa dole mu yi wa juna faɗaka a kan wannan rayuwa. Kamar yadda nake cewa ba mutuwar bace kawai, ta yaya aka yi aka mutu, a ina aka mutu, kuma waye ya mutu, bi ma'ana me matsayinsa a rayuwa, yaya Allah da mala'ikunsa za su karɓi bakuncinsa idan ya tafi, tunda duk tafiyan nan komawa ga Allah ake yi.
Kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilaina turja'un. Haka mutum ya mutu ya koma wurin Allah ne inda ya fito. Dama daga can muka fito muka shigo duniya, kuma zuwa gare shi za mu koma. To idan aka koma wurin Allah nan, mutanen da suke komawa sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda duniya za ta yi baƙin cikin rabuwa da su, amma mala'iku da kuma can lahira za su yi farin cikin zuwansu. Akwai kuma mutanen da akasin haka ne, su sun tafi sun rage wa duniya nauyi ne. In suka je kuma sun zame wa kansu kaya, don lahira ba ka zama mata kaya, don ta tattara irinka da waɗanda suka fi ka. Duk tsiyar da mutum ya tara yana iya zama muku kaya ya dame ku a nan, amma wallahi ba wanda zai dami 'yan lahira. Tana neman kowane irin mutum, kuma duk wanda ya je za ta iya ita daidai da kowa ne. Shi yasa wannan ƙasar da ake binne mutum ba a taɓa samun wanda za a sa shi aka ce ta rasa inda za ta bashi ya zauna ba. Tana ta haɗe mutane, kuma har yanzu ba za ka ga alamar tana alamar za ta cika ba. In ka ga ƙasar Allah ma sai ga kamar ta ina ne ma kabari yake, saboda kafin ka ga kabari guda ɗaya za ka ga gidaje guda nawa. To haka ana ta rayuwa, wasu sun mutu. Tun da Allah ya fara halitta zuwa yau mutum nawa ya halitta? Da waɗanda suka tafi da waɗanda suke nan yanzu, su waye suka fi yawa? Amma duk sun tafi. Kuma duk wanda ya tafi nan, wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Duk wanda ya tafi ba zai dawo ba. Duk ta haɗiye su, kuma baka jin ko ɗuriyarsu ko alaman ma ƙasa ta yi nauyi saboda sun tafi ba ta yi. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka zama cikin nagartattun da idan sun mutu duniya za ta ambace ka da alheri kuma za ta yi alhinin mutuwarka. Amma akwai waɗanda sun mutu a banza, fama bakat alaihimus sama'u wal ard, fama bakat alaihimus samawati wal ardu wa ma kanu munzarin. Sama ba ta yi kuka ba saboda sun mutu, sannan kuma ba za a jira su ba saboda ba su shirya ba. Saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ke gargaɗi a cikin hadisi cewa mutanen kirki za su yi ta mutuwa ɗaya bayan ɗaya, kuma za a riƙa barin na banza, sai ya zama da su muke zaune. Duk lokacin da aka rage mutumin kirki ɗaya wanda dama ɗaiɗaiku ake samun su, sai a riƙa barin mu da mafi yawan mutanen waɗanda su ne na banza. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Mirdas al-Aslami, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, ya ce yadhhabu as-salihun al-awwal fal-awwal. Mutanen kirki za su yi ta tafiya ɗaya bayan ɗaya, wannan ya tafi daga baya, wannan ya tafi, ana ɗauki ɗaiɗai. To da haka zaka ga kuma har a zo ya zama duniyar ba mutanen kirki, saboda duk wanda ya tafi to zai wahala a samu wanda zai maye gurbinsa, sai dai a samu wanda zai koyi da shi. To muna fata Allah ya sa mu zama masu alheri da nagarta, ta yadda idan mun tafi duniya za ta yi baƙin ciki da tafiyar mu, lahira kuma za ta yi farin ciki da zuwan mu. Allah ya gafarta ma waɗanda suka rasu, mu kuma Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe mu gama da duniya lafiya. Za mu dawo kan karatunmu. Yau za mu karatu ne akan hadisin Abu Huraira wanda yake magana dangane da batun wato hukuncin warwarewar alola da kuma shakka akan warwarewar alolar. Saboda muna karatu ne a cikin babu nawaqidul wudu, babun abubuwan da ke warware alola. To shin yaya idan ka yi alola ka zo za ka yi sallah sai ka fara tunani, shin ma alolan nan ina da ita ko bana da ita? Ko kuma kana tunani, ai na san da ina da ita, to har yanzu ina da ita ko bana da ita yanzu?
Ko kuma ka fara tunanin ai ka tabbatar ka yi alola, kuma ka tabbatar alola ta karye, to wanne ne na farko, wanne ne na biyu? Shin tuna wanda ka yi cewa ka yi abin da ke warware alola shine ka fara yi daga baya sai ka yi alola, ko kuma a'a bayan ka yi alolan ne abin warware alolan ya faru? Ɗaya daga cikin hali uku kenan da mutum zai zama. Duk wannan yana cikin abin da za mu karanta a cikin wannan karatu na yau in Allah ya so, ƙarƙashin wannan hadisi na Abu Huraira wanda za mu ji shi da yardar Allah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وجد أحدكم في بطنه شيئا فأشكل عليه أخرج منه شيء أم لا، فلا يخرجن من المسجد حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. رواه مسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda ga Abu Huraira. Abu Huraira ya ce manzan Allah mai salati salama na Ubangiji na Allah Maɗaukakin sarki ya tabbata a gare shi ya ce, idza wajada ahadukum fi batnihi shay'an, idan ɗayanku ya ji wani abu a cikinsa, fa ashkala alaihi, sai abin da ya jin nan ya rikita shi, a kharaja minhu shay'un amla, shin wani abu ya fita daga gare shi ne kam ko kuma a'a, fala yakhrujanna min almasjid, to a yayin nan kar ya fita daga cikin masallacin, hatta yasma'a sautan, har sai ya ji ƙara, au ya ji darihan, ko ya ji wari. Ai tabbas kenan ko? Rawahu Muslim, al-Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Wannan hadisi na Abu Huraira wanda shine darasi na 24, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari dangane da yanayin yadda shaiɗan ke kawo hari ga bawa idan yana ibada da niyyar ɓata masa wannan ibada, musamman sallah. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya ce da mu shaiɗan ɗin nan manufarsa ita ce ya taɓar da mu ko ya ɓatar da mu daga hanyar Allah da kuma wajen ambaton Allah. To duk mutumin da yake ibada musamman ta sallah saboda darajarta da girmanta, to ba zai iya gamawa lafiya haka kawai ba, sai shaiɗan ya ka masa hari ta inda duk ya ga zai iya, ko ya ka masa ta wajen tunane-tunane, ya sa masa tunane-tunane akan duniya har ya rikice ya rasa raka'a nawa yayi ko ina ya tsaya, ko ya mantar da shi karatun da yake yi ya manta ayoyin, ko kuma ya zo masa ta fuskar sanya masa wasuwasi akan adadin sallar ko kuma akan ingancin sallar, to ko kuma ma ya koma kan sharaɗin sallar shine tsarki, ya sa wa mutum tunani cewa shin akwai tsarkin ko babu. Sai zama a cikin sallar ne ma zai haka, inda kafin sallar ne ai da sauƙi sai ce bari ya alola kawai, amma tun kafin ya yi sallar bai sa masa shakkar ba, sai da ya shiga cikin sallah kawai sai ya sa masa tunani cewa ko wani abu ya fita ne a cikin sallar, to sai ya ji kamar ya yanke kamar kuma kar ya yanke. Wannan shine ashkala alaihi, ya rikita shi. Shin wannan sallar har yanzu tana cikin inganci ko ta rushe? Shin akwai alola ko babu alola? Shin bayan ya yi alola ta karye ko bata karye ba? To wannan shine halin da mai sallah galibi ke samun kansa a ciki idan yana da wannan matsala ta waswasi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sawwaka wa mutum, Da cewa idan ya ji irin wannan ya sani cewa shaiɗan ne, dama ya saba irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisin, ya'ti ahadakum shaitan, shaiɗan yakan zo wa ɗaya daga cikin ku, fa yukhayyilu ilaihi annahu qad ahdatha wa lam yuhdith, sai ya rinka riya masa a cikin zuciyarsa kamar ya yi hadasin da ya karya alola, alhali bai hakan ba. To shine a nan sai yake ce mana idan ka ji irin wannan yanayin da shaiɗan ke sa wa mutum a cikin sallah kana kokonto, sai ya ce kar mutum ya yanke sallarsa, ballantana ya ce zai fita a masallaci. Ambaton masallaci baya nufin cewa dole sai idan a masallaci kake sallah wannan hadisin zai aiki. Ko a ɗakinka kake sallah, ko sallar farilla ko nafila, ko jam'i ko kai kaɗai, sai ka ji irin wannan kokonto, to karka ce za ka yanke sallarka sai ka samu tabbas. Sai ba da misali akan yadda ake samun tabbas. Duk wanda yake tunanin kamar iska ta fita, ai iskar nan takan fita da ɗayan biyu, ko ta fita da ƙara ko kuma a ji warinta. Kana jin wari ka tabbatar ta fita, kana jin ƙara ka tabbatar ta fita. Don haka sai ya ce idan ka ji ƙara to ka yanke sallah ka fita, idan ka ji wari ka yanke sallah ka fita, in baka ji ko ɗaya ba kar ka fita, ka manta da shaiɗan. Ina fata an fahimta. Wannan shine a taƙaice abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce. Haka wannan hadisi malamai suka ce hadisi ne da ya zama jigo daga cikin jigajigan hadisai da suke tabbatar da wato ƙa'ida mai girma daga cikin ƙa'idojin fiƙihun musulunci. Ita ce ƙa'idar da ake ce mata al-yaqinu la yazulu bishak. Tabbas baya gushewa sakamakon shakka, ko kuma shakka da kokonto ba ta gusar da yaƙini. Idan kana da tabbas to ka tsaya akan tabbas ɗinka. Kokonto bai da ƙarfin da zai iya dukan yaƙini har ya kawar da tabbas ɗin. A'a, tabbas ne take iya kawar da kokonto. An fahimta ko? Don haka wannan hadisi dukkan malamai na magabata da malamai waɗanda suka biyo bayansu sun yi amfani da shi domin tabbatar da wannan ƙa'ida tana aiki sawa'un a al'amura na ibada ko kuma al'amura na al'ada. An fahimta ko? Don haka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nuna mana shine kar kokwanto ya rikita mu akan ibada, sai dai idan muna da tabbas. Wannan shine abin da zai iya sa mu yanke hukunci. An gane wannan? To wannan hadisi yana da fa'idoji. Fa'ida ta farko ita ce shakka akan hadasi baya cikin abin da ke warware alola. Ai muna babin abubuwan da ke warware alola ne ko? Don haka hadisin malam ya kawo shi ne domin ya nuna dalili cewa shakka ba ta karya alola, tabbas ne kaɗai yake karya alola. Don haka duk wanda ya tabbatar da cewa ya yi alola, to wannan tabbas ɗin nasa kamar yadda yana gama alolar ya ji ya gama yanzu zai iya sallah, to haka bayan awa 1 ko awa 2 ko awa 3 ko 4 ko wuni guda, matuƙar bai samu tabbas cewa alolan nan ta karye ba, in dai kokwanto ne zalla, to ba zai sa ya zama dole ya sake alola ba, sai dai yana iya sake alola don ganin damansa da neman lada. Abubuwan da suke warware alola mun kakkaranta waɗansu a baya, an san su. Idan ka san kayi ɗaya daga cikinsu, alolarka ta karye. Idan ka san baka yi ɗaya daga cikinsu ba, alolarka tana nan. Don haka kana iya sallaka ko sallah nawa za ka yi, ko zuwa awa nawa ne, ko cikin wani yanayi ne, matuƙar alolarka baka da tabbas in ta karye, to kawai ka yi sallaka. An fahimta? Fa'ida biyu, wannan hadisi kamar yadda muka ce shi ɗaya daga cikin jigajigan Dalilai da suke tabbatar da ka'idar al-yaqinu la yazulu bishak. Don haka ba kawai a alola wannan hadisi yake aiki ba, ana kiyasin hukuncinsa akan dukkan sauran matsaloli na ibada da al'ada, cewa yaƙini baya kawar da tabbas. Don haka a cikin ibada a yaƙini baya kawar, ina nufi kokonto baya kawar da yaƙini, ko kokonto baya kawar da tabbas. Idan ka san da cewa wato a cikin ibada kenan, idan ka san yanzu ka yi raka'a uku a cikin sallah, sai ka tashi ta huɗu, ko baka tashi ba, baka sani ba, sai kana tunani raka'a ta huɗu nake, gashi dai ina yin fatiha zalla, to raka'a ta uku ita ma fatiha zalla ce, ta huɗu ma fatiha zalla ce. Kuna fahimta da kyau? Shin ya zan yi yanzu, raka'a ta uku ne ko ta huɗu? Da raka'a uku da raka'a huɗu wanne ne tabbas? Uku. Ta yaya ya zama tabbas? Saboda shi ne mafi karanci. Inda kana yi tsakanin uku da biyu, wanne ne mafi karanci? Biyu. Tun da ka fara tunanin huɗu, to kana da tabbacin uku ya samu kenan. Tun da ka fara tunanin uku, kana da tabbacin biyu ya samu. Kuna fahimta? To sai ka koma kan tabbas, sai ka ajiye wannan kokwanton. Don haka kawai mu a wurin mu raka raka uku. Wannan fatiya da ka ji ka gama ɗin nan, kuma yanzu ka yi ruku'u, kana shakkar ta huɗu ce ko ta uku, ka kasa samun tabbas, to tsaya akan ta uku ce. Wannan shine ma'anar al-yaqinu la yazulu bishak a cikin ibada. Kuna fahimta? Da ka yi alola ka wanke hannunka haka, har ka je kana shafar kai ko kana wanke kafa, sai ka ga ɗan wani wuri da ɗan haske kaɗan, sai ka ce kai, wannan ɗan wurin ruwa ne bai samu ba, ko kuma mai ne a wurin ya sa wurin bai yi ruwan ya nuna alamar kamar ban wanke ba. Menene tabbas a ciki? To tabbas a irin nan shine an nemi ka wanke gaba ɗaya. Abinda aka nema shine ka yi me? Ka wanke gaba ɗaya. Don haka duk sauran wuraren kana da tabbacin ka wanke su, a nan ne kake shakka. Don haka abinda ake nema a wurinka in ka bari a haka ya samu? Bai samu ba. Don haka sai ka wanke shi ne za a samu tabbas. Kuna fahimta? An zo za a yi sallar la'asar, sai ka fara tunanin ni na yi azahar ko ban yi azahar ba. Ka yi bacci ne ka tashi. Shin ka yi azahar kafin ka kwanta ko baka yi azahar ba? Sai ka kasa tuno ɗaya. Yanzu gashi ana iƙamar sallar la'asar. Wanne ne tabbas a kanka? Shine baka yi azahar ba. Me yasa? Saboda an nemi ka yi azahar. An nemi ka yi mene? Ka yi azahar. Wannan tabbas ne ana nema. Don haka ba zai zama ka yi azahar ba sai an samu tabbas. Menene tabbas? Kawai shine ka yi azahar. Kuna fahimta da kyau? Idan ka fara kai kabbar sai ka tuno cewa ai azahar, ka samu tabbas, sai ka ci gaba ta zama nafila. Kuna fahimta da kyau? Idan ka fara kokwanto akan raka'a cewa huɗu ne ko uku, sai ka dawo da abin da muka ce kace uku ne, kana cikin ruku'u sai ka ce shikenan uku ne, kana tashi sai ka tuno cap, ai kai jilsatul istiraha ɗazu, jilsatul istiraha kuma a raka'a ta uku ake yi, ɗazu ɗazun nan kayi, ka san kayi ta ɗaya kayi ta biyu, don haka ka tabbatar yanzu raka'a ta huɗu kake, yanzu babu wani kokonto. Da kuma kayi kokonto ka jefar, yanzu kuma ka sake dawowa, ya za ka yi? Sai ka tsaya akan yaƙininka, amma in kai sallama ka yi sujada ba a ji saboda shakkar.
Idan aka samu tabbas za a dawo kan tabbas ɗin, saboda al-yaqinu la yazulu bishak. Wannan duk misali ne akan me? Akan ibada. Ga misali kuma akan al'ada. Mace ce da mijinta, sai mijinta ya sake ta ɗaya, sannan mijinta ya sake ta biyu. Wannan ana da tabbas, tana da takarda da ya rubuta ya sake ta saki ɗaya, tana da wata takarda da ya rubuta ya sake ta saki biyu. Kuna fahimta? Sai aka zo ana rigima. An fahimta? Cewa shin wannan bawan Allah ya ƙara sakanta na uku ko bai sake ta ba? Dama sun saba rikici da yawa, kuma akwai tsammanin shi in ya rikice komai yana iya yi. Haka shi da kansa sai suka zo suna tunani da ita, kai ni fa ina gani ranar da muna rigima fa kamar ka ce ka sake. Anya ni na ce a ni ban ce na sake ba. Ta ce a ina gani kamar ka ce ka sake. Kun san ba dole sai da rubutu ba, na sha gaya muku. Na ɗaya da na biyu akwai a rubuce, don haka wannan tabbas ne, ba ku kwanto a kansu. Na uku shine wanda akwai shakka a kai. Kuna fahimta? Yaya? Ta saku ko bata saku ba? Na'am? Me yasa? Ina so ku gane yadda ka'idar take aiki ne. Da ɗaurin aurensu da rabuwar auren, wanne ne ya riga wani? Don haka wanne ne tabbas? Ɗaurin aure. Mutuwarsa ita ce sai an samu tabbas kafin auren ya mutu. Don haka an samu tabbas ya mutu sau ɗaya, amma ya dawo. An samu tabbas ya mutu sau biyu, ya farfado. Saura na uku ana shakka cewa ya mutu ko bai mutu ba, amma ana da tabbacin akwai. Yanzu ana shakkar babu ne ko ai ya mutu ko bai mutu ba, ana da tabbacin rayuwarsa. Don haka aure yana nan sai an samu tabbas. Shakka ba ta sakin aure. Kuna fahimtar wannan? Amma yayin da aka samu tabbas, ko da bayan an yi shakka, to ita kan ba su jadan ba'adi, aure ya mutu. Kuna fahimtar wannan da kyau? Don haka yayin da ake ƙoƙarin bincike akan ko auren ya mutu ko bai mutu ba, ba za a ce ya riga ya mutu ba har sai an samu tabbas. Kuna fahimta? To idan kuma bayan da auren ya mutu ta gama idda gaba ɗaya, sai ta sake dawowa hannunsa, sai ana shakkar ni wai an ɗaura aure sabo ko kuma cewa ya mai da ita kawai, ita kuma ta ce to, saboda a gidansa ta yi iddar. Sai aka samu kokonto cewa a to ai ta gama iddar gaba ɗaya, a ranar ta gama idda, shi kuma sai zai ce ya mai da ita. Shin ya gaya wa iyayenta aka sake ɗaura aure, aka sa shaidu, aka ba da sadaki, ko kuma a'a kawai ya ce ya dawo da ita ne? Sai aka samu shakka akan wannan, akwai aure ko babu? Babu. Me yasa? Wanne ne riga wani? Mutuwar aure, rashin aure ya riga. Mutuwar auren ne ya riga, babu shi a yanzu. Sai ya zo ya ce ya dawo da ita. Don haka dawowa da ita ba zai taɓa yiwuwa ya inganta ba sai an yi sabon ɗaurin aure. To tunda akwai shakkar an yi ko ba a yi ba, ba a yi ba kawai. Kuna fahimta? Wane ina bin ka bashin 10,000. A'a wane baka bi na, baka bi na wani 10,000. A'a wane ka karɓi 10,000. A'a ni ban karɓi 10,000 ba. Wanne ne yaƙini, wanne ne tabbas? Bai karɓa ba. Kuna fahimta ta da kyau? Wane ka karɓi 10,000 a wurina? Eh na karɓa. Baka biya ni ba. A'a na biya ka. A'a baka biya ni ba. A'a na biya ka tabbas, na ba wane ya kai maka. A'a ni ban ga wani ba, baka biya ni ba. Wanne ne yaƙini? Ba a biya ba. Me bambancin na farko da na biyu?
Wane ina bin ka bashi, a baka bi na bashi. Wanne ne na farko a ciki? Rashin bin bashi shine ai al'aslu bara'atu dhimma. Asali shine mutum ya zo duniya ba wanda yake bin sa ko kobo. Don haka in ka ji wane yana bin sa, daga baya ne ya faru. Don haka kai ne zaka tabbatar cewa na baka bashi ko ban baka ba. Kuna fahimtar wannan? Ba za a ce wa wane ka tabbatar baya bin ka bashi ba, a'a, kai ka tabbatar kana bin wane bashi. Don haka yaƙinin shine mene? Ba a bin ka bashi. Amma in ka tabbatar ka karɓa, to yaƙini shine baka biya ba kawai, sai ya tabbata ka biya. Don haka ba za a ce wane ya tabbatar an biya shi ko ba a biya shi ba, a'a, wane ya tabbatar ya biya dai. Wane kan nasu shine na tabbatar na baka, ka biya ko baka biya ba ni ba ruwa na, kawai ka biya ni. In kai ka ce ka biya, to sai ka kawo hujja. Kai kuma ka ce kana bin sa, sai ka kawo hujja, saboda asali shine baka bin sa. In kuma ka bi shi, to asali shine bai biya ba, sai ran da ya tabbata ya biya. Kun gane yadda ake aiki da al-yaqinu la yazulu bi shakk? Idan ka zo ka sai waya, kar da mu shiga fikihu da yawa. Idan ka zo ka sai waya, sai ka karɓe ta lafiya lafiya, sai ka tafi gida, can sai ka dawo, sai ka ce mouthpiece ne ko me baya aiki, earpiece ko ba a jin sauti, baya fita, in an yi hello ba a jin komi. Amma waya sabuwa, mouthpiece ake cewa ba, ba a jin magana. Sai ka kawo kuma waya sabuwa aka saya. Don haka wane ka canza mun waya, haka ka bani ba ta magana, saboda ina zuwa na kunna na ji ba ta yi. A'a, a wurinka ne ta ɓaci ka dawo da ita. Waye mai tabbas? Don haka za a karɓa ne ka canza masa wani tun da ba ta aiki yadda ya saya, ko kuma a'a, shi ne ya je ta ɓaci a wurinsa, asali shi ne ya kamata a ce tana yi. To ɗaya daga cikin ƙa'idoji ne da suke ƙanana waɗanda wannan babbar ƙa'idar ta haife su, shine al'aslu fil umuri tari'ati al'adam. Asali akan duk abin da daga baya ne zai iya faruwa shine a ce babu shi. Don haka duk wanda ya sai waya, asalin waya ya kamata mai tana da komi. Duk wanda yake so a ce waya tana da matsala, ya gwada ta a wurin a ji matsala. Amma ka riga ka ɗauka ka tafi, albayyanu bil khiyari ma lam yatafarraqa. In ka riga ka tafi, to waya kawai tana yi. Kuna fahimta? To haka wannan kaɗan ne daga cikin yadda wannan ƙa'ida take aiki. To yanzu sai mu dawo kan inda wannan ƙa'ida, wannan hadisi yake aiki akan babinmu na me, na warwarewar alola. Idan mutum ya yi alola, baya gushewa ɗaya daga cikin hali uku. Hali na farko shine ya tabbatar da cewa bayan ya yi alolan na alolar ta karye. Bayan ya yi alola ya yi fitsari ko ya yi bayan gida ko ya yi tusa ko wani abu, wannan ya tabbatar alola ta karye. Don haka me hukuncinsa? Ya sake alola. Ba matsala akan wannan ko? Hali na biyu shine mutum ya samu tabbas cewa alolarsa bata karye ba, ba abin da ya faru. Tabbas. Shi bai fitsari ba, shi bai yi kaza ba, shi bai yi kaza ba, ya san yayi alola. Wannan me hukuncinsa? Yana da alola, don haka ya je ya yi sallah. Wannan guda biyun tabbas ne. Hali na uku shine wato mutum ya samu shakka cewa shin alolar ta karye ya yi hadasi ko kuma a'a bai yi hadasi ba. Da samun tabbas da samun galabatu zan duk ɗaya ne. Galabatu zan a wurin malamai tunazzalu manzilatal yaqin shine kwakwaran wato zato. Ina da kwakwaran zato cewa kai ai na san na yi fitsari, kai ai kaza kaza. Don haka tunda yana da wannan, ko da bai da yaƙini, bai tuna yaushe ya fitsarin a ina yi ba, ya dai tabbatar ya yi fitsari. Kun gane wannan? Ai akwai ɗan sauran shakka, ta yiwu kafin alola ne, ta yiwu kai ya fi dai ƙarfafa cewa ya yi bayan alola ne. To wannan daidai da yaƙini yake. Kuna fahimta? To amma idan mutum yana shakka ne, shin alola ya karye ko bai karye ba? Kun gane? To wannan shine abin da wato malamai Suke yin magana a kai dangane da wannan babi, shin alolan ta karye ko bata karye ba? Abin da ya fi rinjaye bisa ga wannan hadisi shine alola bata karye ba. Ana fahimta? Alola bata karye ba har sai mutum ya samu tabbas ɗin alola ta karye. To amma kuma fa dangane da maganar tsarki shi kaɗai, wannan hadisi yana aiki akan kowane babi kamar yadda na faɗa. Amma akwai ɗan matsala dangane da aikinsa a cikin maganar tsarki na alola kaɗai. Alolar da za a yi mata sallah, ba alolar wani abu daban ba. Saboda girman da sallah take da shi, da girman sharaɗin tsarki na alola kafin ingancin sallah ya tabbata, ya sa malamai suke shakka har aka yi saɓani cewa kai, al-yaqinu la yazulu bishak yana aiki akan alolar sallah ko baya aiki? Ana fahimta ko? To, amma bari mu yi tahriru mahallin niza, shine a faɗi ina ne inda ba a yi saɓani ba da kuma ina ne inda aka yi saɓani. Malamai dukkansu sun yi ittifaki cewa idan mutum ya yi yaƙini cewa alola ta karye, ta karye. An fahimta ko? Sannan kuma saboda wannan mutum ya riga ya tabbatar da cewa abin da ke sa a yi sallah ya inganta shine tsarki, don haka yana da tabbacin tsarkin ya karye, don haka wannan Allahnsa ta karye. Akan wannan maganar shakka shine abin da aka yi saɓani tsakanin jumhurin malamai da mazhabar Imamu Malik da Abu Hanifa da Ashafi'i da Imamu Ahmad, Allah ya musu rahama. Su duka suka ce wannan hadisi ya nuna in dai kana shakka ne kawai kai sallaka, ba ruwan ka, kar ma ka tsaya kana wani ka manta da wani shakka, kawai kai sallaka. Amma al-Imamu Malik ya ce kai, banda maganar sallah, duk abin da kuka faɗa da misalan da muka bayar nan yayi, al-yaqinu la yazulu bi shakk. Yace amma Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salah, idan kun tashi za ku yi sallah, to ku yi abu kaza, ku yi abu kaza, ku yi abu kaza. Sai ce Allah yana so ka tabbatar ka yi abu kazan da ya ce kafin ka yi sallah. Ka tabbatar ka yi yanzu? Kuna gane wannan maganar? Sai ce yanzu ba ta maganar inganci, wannan hadisi ya inganta ya aikinsa. Kana cikin sallah ka ji kokonto, kar ka yanke sallah. Amma yanzu ka zo za ka fara sallah ne, kafin ka yi sallah sai Allah ya ce in kun tashi za ku yi sallah ku tabbatar kun yi kaza, kun yi kaza. Sai ya ce yanzu baka tabbatar ba ka yi sallah. Sauran malamai suka ce eh, ka yi abunka tunda ka tabbatar ka yi alolan da yanzu baka tabbatar ta karye ba ne. Shi kuma Imam Malik ya ce eh, da ka tabbatar ka yi, amma yanzu baka tabbatar kana da ita ba. Allah ko ya ce ka yi, don haka tunda baka tabbatar ba ka yi mana. Kuna fahimta? Wannan shi yasa a masaban Malikiya kuka ji an ce kokonto yana warware alola. A sauran masabobi suka ce kokonto baya warware alola. Shi yasa da gani a cikin Almudawwana aka tambayi Imamu Malik cewa shin mutumin da ya yi kokonto kafin ya yi sallah, shin yana da alola ko bai da alola? Ya zai? Ya ce ya sake alola. Sai ce amma idan mutumin wanda kokonto ya aure shi ne, dama ya saba yana da irin wannan, to wannan ya yi sallarsa, ya ci gaba da sallah, ya yi sallarsa kawai, saboda dama shi ya saba. Shine ma'anan mustankihu shak, wanda ya auri shakka ko shakka ta aure shi, wannan kawai ya yi sallarsa. Amma mutumin da yana nan gangariya, ba wai ya saba kokonto ba ne sai ya ji kokonto, a'a, ya samu tabbas kawai alolar ta karye da wannan kokonton. Kuna fahimta? To akan wannan matsalar ta sa al-Imam Ibn al-Qayyim, duk da shi ba dan masaban Malikiya ba ne, Amma shi da ya zo a cikin I'lamul Muwaqqi'in sai ya ce kai, masaban Imam Malik ta fi ƙarfi a nan. Ya ce duk wanda bai da tabbas akan alola ya yi alola kawai kafin ya shiga sallah. Kuna fahimta? Idan mutum ya saba dama kokonto, wannan daban. Amma mutumin da ba ya saba kokonto ya aure shi ba, kawai ya ji bai da tabbas, ya ce kawai je ya sake alola. Ya ce wannan fikihun na Imamu Malik ya fi ƙarfi akan fikihun sauran masabobin. Ana fahimta? Yake cewa fa in qultum, wani zai iya cewa ya za ku ce mu sake alola alhali la nukhrijuhu min at-taharati bishak, ai kokonto ba zai sa mu fitar da shi daga cikin alolar da yake da tabbas ya yi ta ba. Sai Imam Malik, inji shi Ibn al-Qayyim, ya ce ai Imam Malik zai baku amsa da cewa wala nudkhiluhu fi salati bishak, mu kuma ba za mu yarda ya shiga sallah da shakka ba. Kai ka ce ba zai fita daga alolarsa da shakka ba, shi yasa ka ce ya sallah yanzu. Shi Imam Malik kuma sai ya ce maka mu kuma ba za mu yarda ya shiga sallah da shakka ba, don sallah ta fi ƙarfin a shige ta da shakka. Ya ce domin duk wanda ya shige ta da shakka to da shakka zai fita. Kuna fahimta? Saboda kafin ka fara sallah baka samu tabbas in kana da alola ba, sai kana cikin sallah ne zaka samu tabbas. Kokwanton da ya zo maka kana cikin sallah, wannan shine wanda hadisin yake magana a kai. Wannan kan kar ka fita daga sallah, in ji Imamu Malik, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ya yanke sallah, kar ya fita a masallaci. Ya ce amma kokwanton da kai kafin ka fara sallah, a'a, kar ka fara sallah sai ka samu tabbas. Ni ma nan nake jama'a. Saboda wannan shine al-ahwat, saboda mutum ya shiga cikin ibadarsa yana da tabbas. An gane ko? Amma idan mutum ya zama dama ya saba irin wannan kokwanton, to wannan kawai ya shiga sallarsa abinsa, wannan mun gama da shi. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce, wannan hadisi ya nuna mana ɗaya daga cikin hanyoyin rabuwa da waswasin shaiɗan shine ka yi banza da shi. Shi yasa a cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar mutum ya fita a masallacin har sai ya ji tabbas. Wannan ai yana nufi ka yi banza da shaiɗan ne. Idan kana cikin sallah shaiɗan zai zo ya ce maka kai alolan nan ta karye, ai wani abu ya ɗiga, ai wani abu ya fita. To duk irin wannan ya ce kar ka yanke sallar, ka ci gaba da sallar ka. Ba maganin shaiɗan kamar wannan. Duk wanda yake da wannan matsala, idan ka yarda ka bi na shaiɗan, ka ji kamar fitsari ya ɗiga sai ka fita, ka je ka wanke ka dawo, to in ka zo na biyu ma zai sake ɗigawa. Ka ji kamar wani abu ya fita, ka ji wani ƙugi a cikin cikinka, ya kace to ai wani abu ya fita, sai ka yanke ka je ka dawo, to zai sake wannan ƙugin. Ƙaran da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine ƙaran fitan tusa, ba ƙaran kukan ciki ba. Kuna fahimta? Duk wanda yake jin shakka irin wannan, kar ya yanke ibadarsa. Wannan shine abin da muke gaya wa duk wanda yake da matsala ta waswasi, akan in ya je yayi alola ya dawo sai ya ji kamar alolan ma a cikin alolan ma ai ka hannun nan bai wanku ba, sai ya sake. Ai da yana tsarki ka ai ruwa ya ɗiga, kuma da ya ɗigan sai ya tsartu, da ya tsartun ya taɓa kafarsa, da ya taɓa kafarsa kuma wandonsa ya goga. Don haka yanzu sai ya je ya cire wandon ya wanke, ko kaga wani ya zo ya jijjiƙa wandon ta ƙasa da sama, kafar kuma ya wanke tar kusa da gwiwarsa, wai duk fitsari ya taɓa. Duk wannan kokonto ne na shaiɗan, ka rabu da shi. Idan ba ka rabu da shi ba, ba zai rabu da kai ba. Laƙanin rabuwa da shaiɗan akan wasu wasi shine kai banza da shi. In ko ka kula shi, to wallahi ya riƙe ka kenan, kun riƙa abota, ba zai taɓa barin ka ba. Kuma na sha faɗa cewa mafi yawan masu wannan matasa ne. Mafi yawan masu irin wannan kokonto matasa, musamman kuma gwagware daga cikinsu. Wallahi yana ɗaya daga cikin matsala na tuzurantaka shine mutum ya tasa shaiɗan ya tasa mutum kokonto. To duk mutumin da yake da wannan matsalar ya rabu da shi. Hanyar rabuwa da shi ita ce ya riƙa addu'a min sharril waswasil khannas, Allah ya raba shi da waswasin shaiɗan. Na biyu kuma ya rabu da shi, duk abin da ya zo yi na ibada ya yi ibadarsa kawai, idan ya fara ya fara ba yankewa. An fahimta? Sai ga wani ya yi kabbara Allahu akbar, Sai yo kabbaran haraman ma bata yi ba, Allahu akbar, sai sake wata har ai ruku'u fa. Amma abin da zai baka mamaki shine ta ƙarshen da zai yi biribirin yayi ruku'un ya samu kuma ita ta yi, sai ga Allahu akbar, sai haka ya samu saboda kuma sai ya ci gaba a haka. Ta farkon ba ta yi ba, sai wannan ce za ta yi. Ai in ka san ka yi kabbara, ka gama kabbara, duk wani abin da zai zo maka ka ɗauka shedan ne. Kuna fahimta ta? Sannan kuma fa'ida ta gaba ta ƙarshe ita ce wannan hadisi baya nufin sai mutum ya ji ƙara ko mutum ya ji wari kafin alwala ta karye. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce kar mutum ya fita a masallaci hatta yasma'a sautan aw yaji rihan, to wannan fa hadisin la yadullu ala anna alwudu'a la yantaqidu illa bisauti aw sham. Baya nufin wai sai da wari ko da ƙara kafin alola take karyewa. A'a, duk abin da yake karya alola yana karyawa. Waɗannan alamomi ne na samun tabbas. To idan akwai wata alamar da ba wannan ba ta baka tabbas, ita ma ta tabbatar da alola ta karye, ba sai wannan kaɗai ba. Kuna fahimta? Ha, yau akwai wanda zai yi tusa alhali ba ƙara ta yi ba kuma ba wariye ba, amma ya tabbatar ya yi, sai ka ce sai ya ji ƙara? A'a, ya riga ya san ya karya alolarsa, kawai alola ta karye. An fahimci wannan ko? Shi yasa al-Imam an-Nawawi yake faɗa ƙarƙashin sharhin wannan hadisi a cikin Sahih Muslim, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin hatta ya'lama wujuda ahadihima, har sai mutum ya samu ɗaya daga cikinsu. Wala yushtaratu sama'u wa shammu bi ijma'il muslimin. Malamai sun yi ijma'i cewa babu, wato wannan ba su ne kaɗai abin da ke sa mutum ya samu tabbas ba. Duk abin da ke tabbatarwa da mutum cewa alolarsa ta karye, to alolarsa ta karye. An fahimta ko? Don haka a takaicen takaicewa, wannan hadisi da muka karanta, abin da ya fa'idantar da mu shine cewa kokwanto baya warware alola idan mutum ya riga ya fara sallah. Amma kuma yaƙini yana da bukatuwan mutum ya tabbatar da shi kafin ya fara sallah. Shi yasa malaman Malikiya suka ce ashakku fi sharti mani'un min tarattubil mashruti. Shakka akan sharaɗi yana kawar da abin da aka sharɗanta akan sharaɗin ya ginu. Abin da yake nufi shine ka yi alola, wannan tabbas ne. Sannan alolarka ta karye, wannan tabbas ne. Amma yanzu wanne ne a gaba? Shin bayan ka yi alolan ne wannan abun ya faru, ko abun ya faru ne kafin ka yi alolar? Sai kana wannan shakkar. Kaga kana shakka akan sharaɗin da aka nema na idza qumtum ila salati faghsilu, tabbas ya samu ko bai samu ba. Wannan kawai baka da alola, ka je ka sake alola. Ina fata mun fahimta. Don haka mu yi aiki da wannan sai mu samu sauƙi da kuma nutsuwa a cikin zuciyarmu. Amma wannan baya nufi wai duk yayin da ka ji shakka sai shakkar ta rinka sa ka kana yanke ibada. A'a, idan ka riga ka fara sallah, ka ci gaba da sallar ka. Haka kuma idan ma baka fara ba, in dama ka saba irin wannan kokonton, irin waɗanda na faɗa masu wasuwasi, manistan ka hahu shak, to ka je ka yi sallar ka kawai, ba da kai muke magana ba. Muna magana akan wanda lafiyarsa yake amma ya ji kokonto, to wannan kan ya je ya yi alola domin ya samu tabbas, saboda ya shiga sallah akan tabbas, ya fita daga ita akan tabbas. Domin duk wanda bai shiga akan tabbas ba, ba fa zai fita akan tabbas ba. Ibada kuwa tana buƙatar tabbas. Wannan shine abin da lokaci zai ba mu dama mu ambata. Muna amfani da wannan dama wajen marabtar babban baƙonmu da ya halarci wannan majalisi, da sai dai ya saurara daga nesa, wato Kanal Salihi Adam, wanda Bazazzagi, wanda ɗaya daga cikin kwamandoji ne na sojoji waɗanda suke kula da harkar tsaro a jihar Plateau, ya zo ya kawo mana ziyara. Wa yake ga Dr. Ashiru a nan da kullum muke tare da shi. Allah Ubangiji ya ƙara ya saka masa da alkhairi, ya kuma ƙara albarka gare shi da iyalansa, ya kuma ba mu lada akan abin da muka yi, wanda kuma muka kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.